Wannan jawabi ne za mu yi na musamman akan wannan annoba ta COVID-19 ta mura da ta addabi duniya gabaki ɗaya. A jiya mun samu bayani na cewa an samu wani wanda ake zaton cewa yana da alamu na wannan cuta, amma alamun da ya zo da su ba alamu ba ne ba waɗanda suka zama alamu masu ƙarfi ƙwarai. Ita wannan cuta, cikin alamun da ake tabbatar da ita ko ake tsammanin ita ce, yana haɗe da yawan zazzaɓi, mura mai ƙarfi da mashaƙo da tari da kuma ciwon haƙarƙari. To shi wannan bawan Allah da ya zo baya da waɗannan alamu da na faɗi. Alamun da ya zo da su masu sauƙi ne. Bisa ga wannan alamu da ya zo da su, an bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa na tabbatar da wannan cuta, na ɗaukan abin da ake ce ma sample, wanda za a kai a je a auna a tabbatar da inda wannan cuta ko kuma babu wannan cuta. Shi wannan bawan Allah da muke magana a kan shi, wanda ake zaton yana da wannan cuta, yana da tarihin tahiya ne daga Malaysia, ya shigo ne daga Malaysia ran 9 ga wannan wata da muke ciki. To shi kan shi sadda ya iso ya san abubuwan da aka lissafa waɗanda ake buƙata duk wanda ya tafiya ko kuma wanda yake a wuraren da irin wannan cuta ta bayyana. To akwai abubuwan da aka yi na kariya da ya kamata mutum ya rinka yi. Kamar mutum in dai har ya yi tafiya, zai aje kanshi, ya kulle kanshi na kwana 14 ba tare da ya fita zuwa wajen cikin al'umma ba. Sa'annan kuma duk wani alamu da ya ji na rashin lafiya, to ya je ga asibiti inda za a duba shi, a gwada, a tabbatar da abin da yake ciki. To wannan bawan Allah ya zo duk ya bi wa'annan ka'idoji. Alamu ne da ya samu na baya jin daɗin jikin shi ya kai shi zuwa ga asibiti. To daga wannan asibiti ne aka ba mu bayanin ga abin da ake ciki. Mu kuma mun yi magana da shi, mun gan shi, mun ɗauki kuma abin gwaji da ake buƙata, mun aika zuwa ga inda za a yi wannan awo a tabbatar mana da inda wannan cuta ko babu wannan cuta. Kuma kamar yadda al'umma ne suka sani, wannan abu tun da ake magana shi, shigo wannan cuta yanzu da ta addabi duniya gabaki ɗaya, a nan jihar Katsina mai girma gwamna ya ba mu kayan aiki, kuma an ci gaba da yin aiki na gangami da sayan kayayyakin da ya kamata ya amfani da su na koda ta kwana. Zan ƙara kira ga al'umma gabaki ɗaya, duk wanda yake da waɗansu alamu na kamar mura ko wani abu haka, to ya je asibiti don tun da wuri a samu shawo kan wannan annoba in har ta shigo cikinmu. Don ita wannan annoba sauƙinta a gane gata, tunda duk inda aka gane ga alamunta, to za a bi duk wani wanda yake kusa da wannan wanda ke da wannan cuta, a gano shi, a killace shi, kuma cikin yadda Allah cikin lokacin da za a zauna wannan abu ana samun sauƙin shi. Wannan abu na kuma bincike muna nan, ma'aikatanmu suna nan sun bazu ko ina a kowace local government, suna nan suna bi asibiti asibiti suna tambayoyi don su tabbatar da in akwai wani mai alamun irin wannan cuta, don a gaya mana mu ko mu je mu yi abin da ya dace a yi. Malamai da sarakunanmu duka duk muna kullum magana da su akan wannan don a ƙara faɗakar da al'umma su fahimci me ake ciki bisa ga wannan cuta. Shi sakamakon wannan, insha Allahu zuwa gobe za mu samu wannan sakamako, kuma in muka samu sakamakon nan za a bayyana ma al'umma gabaki ɗaya abin da ake ciki don a fidda tsoro.